Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce izini aka ba Bilkisu ta ƙarasa ciki da zauna jiran doctor ɗin, don ya tafi ganin wani patient. Kusan mintuna 10 sai gashi ya shigo, fuskarsa ɗauke da fara'a, ya gaida ta. Ta ansa haɗi da ƙara yi mai bayanin ko ita wace ce, sannan ta mai tambayar da za ta yi, wanda tambayar akan lafiyar Zaid ne. Don ta matsu ta ga ya farka, haka likitan ya yi assuring nata akan any moment yana iya farkawa cikin ƙoshiyar lafiyarsa. Sai dai a hankali zai warware, wanda zai ɗauke su at least 2 weeks or 3. Ta kuma tambayarsa ko in ya farkan za su iya komawa gida don su rinƙa zuwa check up kawai, ba sai sun ci gaba da zaman asibitin ba. Ya ce da ita sure, muddin babu wasu minor damuwa suna iya komawa gida. Da haka ta mai godiya ta miƙe ta fita ta koma ɗakin Zaid ɗin. Ta tasa shi gaba da kallo kamar ta ce da shi ya tashi, ya tashi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tana zaune ta ji abin bai mata ba, sai ta tashi tsam ta koma saman gadon kusa da shi, ta kwanta haɗi da ɗora kanta saman ƙirjinsa, tana mai jin kewarsa sosai, hannunsa sakale, tana jin bugun zuciyarsa wanda yake bugawa a hankali kamar yadda ya kamata. Sai ta nutsu tana sauraron fitar numfashinsa. Bata rutsa ba, tana nan kwance a jikinsa har tsawon lokaci, sai kuwa kamar a mafarki ta ji yana motsawa, bakinsa na motsawa kamar dai magana zai yi. Sai ta yi saurin tashi tana kallonsa. A hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke su saman fuskarta da ke saitin nasa fuskar. Sai ya lumshe idanuwansa ya kuma buɗewa a hankali, duk tana kallonsa. Jin kansa yake ya mai nauyi da yawa kamar ba kansa ba, sai ya rinƙa jin ɗakin na juya mai. Ya ɗaga hannunsa ya ɗora bisa kansa yana mai ƙanƙamewa. Ganin haka ta yi saurin durowa ta zo ta gefensa, ta ɗora hannunta saman nasa hannun tana mai taya shi riƙe kan. Tsawon lokaci sai ya nutsu sakamakon ciwon kan ya lafa mai, sai ya koma ya kuma kwanciya da kyau bisa ga yadda ɗazu ya kwanta. Hawaye ne tab cike a idanuwanta, amma ta matse ta ƙi barinsu su zubo, ta danne su, ta buɗe baki tana tambayar sa murya a karye, "Hero, ina ke maka ciwo? Faɗa min." Binta da ido yayi yana mata wani irin kallo wanda ya hargitsa ta ya rikita ta, ta kasa samun nutsuwa, sai ta ci gaba da bin sa da ido tana son jin amsar da zai bata, amma bai bata amsar ba. Shiru shiru, zai yi magana ba zai yi ba, har dai ta gaji ta kai gwiwowinta ƙasa. Ta fashe mai da kukan ban tausayi tana faɗin, "Hero, please talk to me, silence ɗinka na kashe ni slowly, please say something. Ko baƙar magana za ka gaya min, go ahead and say it. I'm all yours. Ka min duk abin da za ka min, amma kar ka min shiru, ka rinƙa bi na da ido." Da kuka ta ida magana tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa. Tsantsar so da tausayinsa duk sun saka ta gaba, sun hana ta sukuni. Inside him, can cikin zuciyarsa yana son yi mata magana, amma ya rasa dalilin da ya hana shi furta mata komai, har ya zubo ido yana ganin hawaye na wanke mata fuska. Juyar da kansa gefe ya yi don baya son ganin hawayen nata suna taɓa shi a zuciyarsa. Sai dai bai san ta ina zai fara ba, don maganar ma nauyin fitowa yake mai. Ɗagowar da za ta yi sai ta ga ya juyar da idanuwansa gefe. Ai sai ta kuma fashewa da wani sabon kukan tana yi tana jijjiga gadon nasa, tana maganganu marasa bearing. Tsabar ta ruɗe, ta gama tsinkewa da lamarin tunaninta. Ta gama tsinkewa da lamarin. Tunaninta fushi yake da ita akan abin da ta mai. "Hero, please talk to me. Shirunka azaba ce a gare ni wallahi. Ni ko duka na za ka yi na amince, ka tashi ka dake ni. Ba zan tambaye ka dalili ba. Komai kai daidai ne." Komawa ta yi kusa da shi ta ɗaga Komawa ta yi kusa da shi ta ɗaya ɓangaren da ya juyar da fuskarsa.
Zuba ma juna ido suka yi suna kallon juna, shi kallon tausayinta yake yi, ita kuma kallon sonsa da tausayinsa take yi. Mai hawaye kuwa kamar an ɓalle kan famfo, sai zubowa yake yi. Ɗaga hannunsa yana ɓari ya ɗora bisa hannunta, yana mai girgiza mata kai alamun ta yi shiru. Sai ta tsira mai ido tana kallonsa, ta rasa abin faɗa. Girgiza mata kai ya shiga yi yana mai zub da ƙwalla daga idanuwansa. Saurin kai hannunta ta yi gefen fuskarsa da ke fidda ƙwallar ta goge mai, tana girgiza mai kai. Jiki na rawa ta hawo gadon, ta ɗaga kansa ta ɗora bisa ƙirjinta, ta ƙanƙame shi, ta saki wani marayan kukan tausayin kanta da na mijinta. Hawayenta ne ke ɗigowa saman sumar kansa, tana kukan tana goge mai hawayen da ke dropping a sumarsa. Ina jin penetration ɗin hawayen, sai dai a yanzu position ɗin da yake ya fiye mai komai sauƙi a rayuwarsa, don har ya ji azabar ciwon kan ya ragu, ya fara sassauta mai. "Mijina, ka daina zubar da hawayenka a kaina, inda wanda zai yi kukan nadama da dana sani ni ce, dan ni na aikata maka laifi mafi girma by making an attempt to." Muryarsa na rawa da ƙyar ya ce, "Shh." Haka ta yi shirun kuwa kamar yadda ya umarce ta da ta yi. Muryarsa na rawa ya ce, "Ina son yin wanka." Jiki na ɓari ta ce, "To, to, ina zuwa, just wait for me, I will soon be back, okay?" Kallon ta yi sai ta sauke kansa ta ɗora bisa filo a hankali kamar ƙwai, haka ta rinƙa yi har ta sauke masa kansa. Ita kuma ta sauko daga kan gadon, ta yi hanyar toilet, ta haɗa mai ruwan wanka mai ɗumi, ta fito da sauri, sai ta ga kamar bacci yake yi, don haka ta sauƙaƙa murya ta ce, "Hero, bacci kake yi?" Sai ya buɗe lumshasshun idanuwansa ya sauke saman fuskarta, sai ta ɗan murmusa kamar an mata albishir, sai ta ce, "Bari in taya ka mu shiga toilet ɗin kar ruwan ya huce." Dakiya da ƙarfin zuciya ne kawai irin ta Zaid ya saka shi yin hakan, in ba haka ba, ba ƙaramin ciwo da raɗaɗi yake ji a jikinsa ba. Especially surgery side ɗin, amma ya dake don kar ya sage mata gwiwa, 'cause yana iya tunowa kaɗan-kaɗan abin da ya faru a ranar da wannan ƙaddarar ta faɗo mai. Haka zalika yana tuno bugunsa da ta yi a kansa. Abin da ke yawo mai a kai yanzu shine dalilinta na mai hakan, sai dai baya son ya saka ta jin insecure, sai ya yi shiru. After all, ba iya maganar ma ya yi ba, don nauyin bakinsa yake ji. A hankali da taimakonta suka shiga bayin, ta cire mai rigar da ke jikinsa, ta yi saurin dangana shi da saman bathtub da ke toilet ɗin, don har ya fara ganin jiri-jiri zai faɗo mata. Ita kuma ta san ba za ta taɓa iya ɗaga shi ba da da yake da ikon riƙe ta ba ta iya ɗaga shi ba da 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 yake da ikon riƙe kansa ma in ya sauko mata ba ta iya ɗaga shi, bare yanzu da ko'ina na jikinsa agaji suke buƙata. Ina ita ina barinsa ya faɗi, wa zai taimaka mata? Ita kanta ba lafiyar ce da ita ba. Tsugunnawa ta cire mai unders, sannan ta tashi ta duba kunnensa, sai ta ga babu device ɗin da ke saƙale a kunnensa. Saurin mayar da dubanta ta yi gare shi tana faman murmushi wanda ya ƙare da dariya mai ɗauke da hawaye. "Does that mean that Zaid is back to normal ko me?" Ta ma kanta tambayar, sai ta kalle shi cikin ido tana faɗin, "Hero, ka dawo min, Hero, ka dawo min, ka dawo normal Dr. Zaid Mahir ɗinka. You see, babu ear device ɗin nan, kuma babu wani support na jin maganar ka. You see?" Tana magana tana shafo kunnensa tana dariya mai gauraye da hawayen farin ciki. Shiru dai yayi yana binta da ido, bai ce komai ba. Bata ankara ba har sai da ta ga ya fara barin sanyi, sannan ta tuno ta yi stripping nasa naked, bai da kaya a jikinsa, sannan ta bar shi zaune for too long, ga rashin lafiyar da yake fama da shi. Cikin sauri ta kawo hannunta ta haɗa da nasa, ta ɗaga shi a hankali. Ɗaga ƙafarsa ya shiga cikin bathtub ɗin a hankali, a nitse ta taya shi ya zauna. Ita kuma ta ɗauko kayayyakin wankan ta zo da su, ta harhaɗa ta fara goge mai a jiki, tana yi da lura da kula har dai ta gama mai wankan. Ta ɗago rigar wanka ta zo da shi haɗi da tawul, ta kai hannunta daidai direction na fuskarsa tana mai ce mai, "Riƙe hannuna ka fito kar sanyin ya shige ka." Binta da ido ya yi har sai da ta kuma nanata maganarta, sannan ya miƙo mata hannun yana mai kame jikinsa, bakinsa na ɓari alamun har sanyi ya fara shigarsa. Cikin sauri ta yi grabbing hannunsa da taimakonta Ya tashi daga cikin bathtub ɗin ya tsaya, jikinsa na ɓari. Sauran lulluɓe shi ta yi da rigar wankan, sannan ta cire tawul ɗin ta yi wrapping mai a kai don ta yi conserving heat kar ya fita da yawa. Fitowa suka yi, ta dawo da shi har saman gadonsa, sannan ta tambaye shi inda abin da yake so ta mai kafin ta fita ta dawo. Sai ya girgiza mata kai. Ƙara tambayarsa ta yi, nan ma ya ce a'a by shaking his head. Sauran fita ta yi ta tafi ofis ɗin doctor ta yi mai bayanin farkawar Zaid ɗin. Sai ya biyo da suka dawo ɗakin tare, ya ɗan dudduba shi, ya yi wasu 'yan bincikensa kafin ya ɗago ya tambaye shi ko da wani abin da ke mai ciwo. Idanuwanta a kansa, sai ya kalle ta, ta ɗaga mai kai alamun ya amsa, sai ya kalli likitan ya girgiza mai kai. Sai likitan ya ce da ita suna iya tafiya gidan, sai she insisted, amma da ta haƙura da sun ƙara kwana ta yadda zai ƙara samun kansa, amma ta ce a'a, ita ta fi gane ma komawarsu masaukinsu don a nan za ta fi ba shi kula ta yadda yake buƙata, don har bayanin kanta ta mai a matsayin doctor. To jin hakan ne ya sa ya yarda mata akan su tafi gida. Godiya ta mai sosai, sannan ya sanar da su cewa su fara shiryawa don yanzu za a yi arranging masu motar komawa. And about payment, an sanar da ita cewa iyayensu da suka zo ranar surgery ɗin sun biya kuɗin har da na zaman su a asibiti. Ko da ta koma ɗakinta don harhaɗa kayanta, sai ta tsaya ta kira layin mahaifinta don ta ji daga gare shi. Ɗaukar kiran yayi, suka gaisa, ya tambaye ta ya mai jiki, ta ce mai alhamdulillah. Daga nan ya tambaye ta nata jikin, ta ce da sauƙi. Tambayarsa ta yi ko kowa na nan lafiya. Ya tabbatar mata da kowa lafiya, sai ta kasa tambayarsa abin da take son tambayarsa, wato Bilal, don so take ta ji kowa yana nan lafiya ba tare da ya sani ba, saboda wai fushi take da shi don bai kira ta ba, kuma ba ta son kiransa. Da ya ji ta yi shiru sai ya murmusa, sarai ya gane me ke damunta, ya kuma san wa take son tambaya. Sai ya ce, "He is fine, kar ki damu, ayyuka ne suka yi mai yawa. If not, ke ma kin san ba zai ki neman ki ba. Again, ummanku ta hana shi zuwa ganin ki don ya ƙudiri niyyar zuwa, but she stopped everyone from coming there. Kuma kin san halin umman naku, in ta ce eh, to eh ne, in ta ce a'a, dole a haƙura. But believe me, duk 'yan uwanki sun so zuwa. But she stopped them, har yayanku ta hana shi zuwa, to waye Bilal dan ta ce a'a zai tsallake?" Sai Bilkisu ta murmushi tunawa da irin mulkin da Umma take bazawa a gidan. Dole in ta saka doka, kowa ko ya maka ko bai maka ba sai ka bi. That is how she raised them. She believes she knows what is perfect and best, don haka ra'ayinta shine ra'ayin kowa. "To Abba, ka gaida min su." Da murmushi ya ce, "Za su ji, baby na." Sallama suka yi, sannan ta haɗa 'yan kayanta da aka biyo ta da shi asibitin ta mayar cikin trolley ta rufe, sannan ta ja trolley ɗin ta fito ta koma ɗakin Zaid ɗin, inda ta samu ana masa dressing ciwon, an cire bandage, an goge wurin, ga wani nan za a sake mai in an kammala dressing ɗin. Gaba ɗaya tausayinsa ya gama kama ta, amma ta san wannan shine kawai mafita a gare su. Allah ya rufa mata asiri for keeping her husband alive up for keeping her husband alive up for keeping her husband alive up till this moment. Tana daga tsaye take kallon masu dressing ɗin har aka gama, idanuwansa runtse don abin na shigarsa ba kaɗan ba. Ita kuwa ta share hawaye ya fi sau a ƙirga, tana yi tana kawar da fuskarta. Tana gamawa aka rufe mai ciwon da bandage, aka gyara wurin tsaf, sannan ta matso tana kallon sa. Hannunta ta kai saman fuskarsa, cikin muryar tausayi ta ce, "An gama, hero, yanzu kuma za mu koma masaukinmu don ka sami kulawa mai kyau daga gare ni since I caused it." Ta ida tana mai zub da hawaye, duk blaming kanta take yi. Blinking idanuwansa ya yi, sai ta ɗan murmusa, sannan ta tashi ta haɗe mai kayansa. Kala biyu kawai ta ɗau, wani ta saka mai a jikinsa, sannan ta yi kira ta wayar ɗakin don son sanin ko an gama arranging motar saboda su fito. Babu jimawa aka shigo aka taya su kwashe kayan zuwa motar da aka tanadar musu, wanda a koda yaushe jere suke bakin asibitin in case in an yi discharging patient, sai su kai mutum har gidansa a biya su akan shata. Rike shi ta yi ta waist ɗinsa ya tashi a hankali, suka fara takawa tare har suka fito suka tafi wurin taxi ɗin. Ta suka yi ta zauna da kyau, Sai ta kwanto da kansa saman kafaɗarta tana shafa kansa kawai. So take su koma masaukinsu don ta kula da shi, ya ci abinci, ya yi sallah, ta kuma taya shi yin wanka. A daidai gate ɗin Three Star Hotel, a daidai gate ɗin Five Star Hotel aka sauke su, suka fito. Wani security ne ya taya su shiga da kayan ta lifta suka tafi ɗakin su. Don tafiya ma kamar ɓata musu lokaci zai yi, shi ya sa ma ta zaɓi su bi lifta. Direct hanyar ɗakin su ya sauke su. Fitowa ta yi ta riƙo shi suka nufi ɗakin nasu, wanda da zuwansu ta kai shi har saman gadon ta kwantar da shi. Sannan ta dawo kusa da landline ta yi kira, ta yi placing order na abincin da za a kawo musu. Ta faɗi irin wanda za a kawo mai, ita kuma oat ɗin da ya zame mata jiki ta sa a kawo mata. Ajiye wayar ta yi ta tafi ta buɗe ƙofar ɗakin sakamakon jin ƙararrawar ɗakin da ke ƙara tun ɗazu. Mutumin da ya ɗauko musu luggage ɗinsu ne, don haka buɗe mai ƙofar ta yi ya ajiye a bakin ƙofar ta cikin kaɗan ta ɗauko ya ajiye a bakin ƙofar ta ciki kaɗan ta ɗauko wanda abin ta bashi yana ta godiya. Kaɗan ta ɗauko wani abin ta bashi yana ta godiya, ita ma ta mai godiyar, ya tafi ta shigo da kayan ciki. Duk kai komon da take yi yana bin ta da ido har aka shigo musu da abincin da ta yi placing order. Bata zauna ba, haka ta rinƙa kai kawo har ta zo ta juye abincin cikin babban plate ta saka mai spoon. Ta zo ta same shi cikin taushin murya. "Hero, abincinka kar ya yi sanyi." Sai ya kalle ta, so yake ya dakatar da ita akan ta zo ta zauna, amma hakan bai yiwu ba saboda wani dalili na daban da ya hana shi furta mata kalmar "zo ki huta." Tashi ya biyo bayanta suka zauna a nan kwatsam ta shiga bashi abincin a baki har ya gama ci, sannan ta goge mai bakinsa, ta zo ta ɗaga shi. Suka shiga toilet, ta matso toothpaste a brush. Ta matso toothpaste a brush, ta riƙo hannunsa ta kawo shi kusa da basin na wanke baki, ta wanke mai bakin har ta gama, sannan ta ɗauko wani cup ta rinƙa tara mai ruwa a ciki yana alwala da shi har ya gama, ta rako shi ya dawo. Ta rako shi ya dawo ɗakin. Shimfiɗa mai abin sallah ta yi, sannan ta ce da shi ya yi a zaune tunda bai gama warkewa ba. In ya ce zai yi a tsaye, maybe ya yi collapsing. A zaune ya fara gabatar da sallar bayan ta sanar da shi yawan kwanakinsa da bai yi sallar ba. Komawa gefensa ta yi ta zauna ta fara shan coca oat ɗin, cikin sauri ta rinƙa sha har ta gama, sannan ta kwashe kayayyakin ta dawo ta zauna tana jiransa. Kira ne ya shigo wayarta, ta duba sai ta ga babban yayanta ne. Cikin zumuɗi ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta suka gaisa. Ya mata ya jiki ita da mijinta, ta ce mai da sauƙi. ‘Yar hirarsu na ‘yan uwa suka yi kafin ya ce da ita ta yi extending mai gaisuwarsa zuwa ga mijinta. Sallama suka yi, sai ta ajiye wayar tana mai ci gaba da jiransa ya idar. Ƙarshe dai alwala ta yi, ita ma ta zo ta yi joining nasa a wani gefen daban ta yi sallar zuhur da asar. Dan dama zuhur ɗin a asibiti ya same su, suna dawowa hotel ɗin kuma ta shiga yi mai hidima har asar ya shiga. A taƙaice dai ranar kamar kurma Zaid ya dawo mata, duk dai wani act da za ta yi zai bi ta da ido yana kallon ta, amma maganar ne kam bai iya yi. Ta mai wanka ta gama shirya shi cikin lallausan kayan bacci, don tun 7 suka yi dinner and it is 9 p.m. yanzu. Har kwantar da shi ta yi, amma sai take ƙoƙarin komawa ta ci gaba da aiki, duk don ya ɗauke mata hankali, don ba daɗin zama take tare da shi yana mata shiru-shirun nan ba. Juyawa ta yi bayan ta gama rufe shi da comforter za ta wuce kenan ta ji ya riƙo hannunta. Tsai da ita ya yi cak, bata motsa ba har sai da ta ji kamar a mafarki ya ce da ita cikin sassanyen murya, "Come to bed, zo mu kwanta, ina jin bacci." Iya abin da ya ce da ita kenan, bai kuma furta wata kalma ba, sai ta juyo ta kalle shi, ta ga shi ɗin ne ya furta. Ta ga shi ɗin ne ya furta kalmar, don haka ta dawo da baya a hankali ta hau saman gadon. Ta buɗe comforter ɗin ta shiga ciki, ta ja ta rufe su. Jikinta duk a sanyaye yake, don shi kansa Zaid ɗin ba wai lafiyar ne ta ishe shi ba. Ƙarfin hali ne kawai, kuma ba ita ta ƙarfin hali ne kawai, kuma ita ta yi tunanin in har ya farka to abin da zai biyo baya shine tsantsar tsanarta da za ta gani a ƙwayar idanuwansa. Sai dai akasin haka ta gani, her husband is the best and she loves him a lot. Daɗa shige mai tai tana faɗin, "I love you, my hero, you are my everything, thank you for understanding me." Shiru dai ya yi, shi ma ya daɗa rungume ta.
But dole ne da zarar ya samu kuzarin magana sai ya ji dalilinta na aikata mai hakan and some other questions da ke ta philandering mai a ransa. "Good night, hero," ta faɗa tana mai kissing ƙirjinsa. Gaba ɗayansu rintsa ido suka yi don bacci ya zo musu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.